Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya taimake ka, Allah ya rufa ma asiri mai unguwa.
To,
Barka da warhaka.
A ɗan Iroro, ya kamata a san cewa an mana magana za mu zama sarki, duk da har yanzu ba a kama mana holama ba, bai kamata a dinga kira mu da mai unguwa ba.
Ai an riga an zama, duba nake, ai an riga an zama.
Yawwa, a dinga gyara lafazi da Allah ko? Dama abin da ya sa na aika a nemo min kai,
Allah ya rufa ma asiri ba.
idan Allah ya kai mu gobe ina sa rai zan yi wata balaguro ne, saboda wato al'amarin nan naga ya kai matuƙa, dole sai na tashi tsaye.
Allah ya rufa ma asiri. Lafiya?
Eh, lafiya ce ta kawo haka, dole in je in nemi magani saboda harkan naga sai da tsari.
To, da wannan dan wannan ranka ya daɗe, dan ita harkar sarauta ta wannan gida sai kana yi kana kallon bayanka me yake faruwa, in ba haka ba yanzu aka kashe mutum a tsaye haka kawai. Na koyi da bayan ka ranka ya daɗe.
A mun san dama ɗan Iroro za a goyi bayan mu saboda ko da alkawarin da muka yi muku, in Allah da aka naɗa mana wannan rawani za mu cika muku.
Allah ya taimake ka, Allah ya rufa ma asiri.
To, wani hanzari ba gudu ba, kai kike shiga cikin gidan sarkin nan, kuma kai ka san jakadun nan ɗaya bayan ɗaya.
To, Ranka ya daɗe, me za mu yi ta takadu kuma?
A'a, ka saurara mana ka ji.
Allah ya taimake ka.
Wato, ɗan Iroro, ka san gida na sarauta, tunda har dai ka shiga gidan nan na sarauta.
Ai ranka ya daɗe, na jima a gidan nan.
To, wato ita harkar sarauta, dole sai ka tsaya ka yi bincike, ka bi diddigin kowanne ɗaya daga cikin fadawa da jakadu da barorin gidan nan, kowanne dole ka bi ka ga ya halin wane yake, yaya wane za a iya tafiya da shi, wane za a iya tafiyar amana da shi ko ba za a iya ba. To wannan dalilin ne ya sa ne maka wannan tambayar.
Allah ya rufa ma asiri akwai. Amma ranka ya daɗe, ka san akwai wata ta iya aikin nan, amma kuma dole sai an bata wani abin, kamar su lalla ko wani abu.
To, ban ƙi ta taka ba, amma ni ina tsoron fidda kuɗi ne a yi min aiki. Na fi so in ga mutum ya min aiki, ya zage dantse, yi min aikin nan tuƙuru. To, idan da yiwuwar mu tafi da shi a nan zan gane.
Ranka ya daɗe, matan nan iya ‘yar amana ‘yar amana ce. Ba a samun ta ta cin amana, amma kuma ranka ya daɗe ba kowa ya aka tare aka zama ɗaya ba. Za ka ga wani yana da nagarta kamar tara ba ce ta wannan, amma in aka same ta aka bata don wani abu, sai ta ɗauka abin da gaske take. Kai fa ka ce in ce gidan nan, rinka ta ma kamar mahaukaci mahaukaci. In na ce mata da maganan nan in ba su lallan nan, sai ta baya haukan na toyi mata ta shirme, amma in ta ga kamar ran
A dakata ɗan Iro, ban tare numfashinka ba, har yanzu baka gane ba ne. Bari in gaya ma gaskiya, ni fa kuɗi ne fa bana son fitarwa, saboda ban hau sarautan nan ba, ban tabbata akan sarautan nan ba, don me zan dinga fitar da kuɗi?
Aikon ranka ya daɗe, ce ka fitar da kuɗi. Ladan duniya fa a duniya ake bayarwa.
Ko?
Yi mana, in baka fitar ba ranka ya daɗe, waɗannan mutanen, waɗancan ce tan ce tauke ta wa'yanta tana da muhimmanci matan nan, su sirrin gidan sarki, cika ta fita ta sani, don wani abun ma ban sani ba ita ta sani.
To, shikenan ɗan Iroro, Ba za mu ƙi karɓar shawararka ba, domin kuna ba mu shawara a baya ma muna ɗauka kuma muna amfana da ita.
Allah ya rufa ma asiri.
Saboda haka abin da nake so da kai, a je a tattauna da ita, a kuma bincika min gidan sarkin nan, a min bincike na ƙwaƙwaf, a tabbatar min da shiga da fitan kowa a cikin gidan nan.
Nan kafin almuru ranka ya tace haka ci labarin komai.
Ranka yaɗe, barka da wannan lokaci. Allah taimake ka ranka yaɗe.
Manja Zuli,
Allah ya baka yawan rai.
shi ana kusa.
Wallahi ranka yaɗe ina kusa bana kusa.
To, an shiga ƙulle-ƙullen ne ko yaya?
Wallahi ranka yaɗe ai muna cikin wani hali. Kuma a'a saƙo da ba na manta ban gaya ma ba.
To ɗan maje, kana cikin maganar wani hali ba a cikinsa muke kace-kace ba.
To ranka yaɗe ai gani ne kai ba ka da wata matsala.
Akai wannan abubuwan
Tunda dai gwaggwa tana nan tana faranta ma rai. Ranka yaɗe. Ai kaga Na?
sakinta ba.
An dawo magana ta?
A to ai ba wai ta a sake tan ba na saki.
To,
Ta je ta ɗan huta in samu nutsuwa sai a da ita.
ranka yaɗe. Tun farko sai da na ce ni ka yarje min in shiga in ce gwaggwa na sake ki saki uku da yawun mai girma Ciroman birnin Dala.
Ka taɓa jin wani ya saka wani mata?
Yi mene ranka yaɗe inda yawunka ne ta saku.
Ni dai a tsangayoyi da na zagaya na so malam ɗan ruwan tsa da su buzun ƙwami, ni ba taɓa bani wani karatu irin wannan ba ɗan maje.
To ranka yaɗe, ranka yaɗe, gwaggwan nan dai matarka ce.
Eh,
Ko?
eh, muna ji, muna ji.
Maganarta tsakaninku babu ruwana. Me abin da ya shafe ni. Tunda kullum na kama maslaha akan gwaggo. Nan fa matan nan saboda rayin mutunci wai ita wai ka sake ta ta je ta bi mai unguwa.
Wannan fito na fito ta yi da ikon Allah.
Kuma yanzu zo ina faɗar gaskiya akan ta ka dinga gaya mun magana ranka.
Shi wannan magana ta karan maji da Allah, shi wannan jahilci ne da Allah ka saurara.
Ni ne jahilin kenan.
Ko zamanin su a'a.
A'a ni ne jahilin kenan. To shikenan ranka yaɗe na baka lafiya fanshe ka lafiya.
Ka san dai mahaddacin Alkur'an ne ni, tsaya mana, tsaya, tsaya. Amma da duk saboda ta zo da Alkur'ani.
Ha.
Dinga tsaya ana ɗauka.
To kin ɗauka ne? Shine na ce tunda na zo mun gaisa mun jajanta wa juna bari in koma ni in ci gaba da abin da yake gabana.
Ka ce ka zo ai da wani zance ka tafi?
Zancen na fasa. Eh, na fasa.
To,
Eh.
saboda muna buƙata mu ji kenan.
Ai ba dole ba ne tunda ni ban isa ba.
Wannan iyalina ne da Allah ka ajiye wannan zancen.
Shi yasa na ce ni ma a daina mun maganar.
Mu koma ta sarautar, ka ajiye mun wannan, ka ƙara shiga mun hurumin iyalina.
Ina da muhimmanci kenan a tare da kai.
A ɓangaren sarauta, a ɓangaren aure, tunda kai kana keta haddin yadda tsarin musulunci ike,
Mene na ketawa?
to ka ce,
Ɓata ma rai ta na ce ai mata hukunci me laifi na?
to ka janye, ka ce Allah ka tuba kuma ka yi taubatan nasuha.
Ai ni kullum a tuba nake. Kawai ni dai magana in dai da gwaggon baba. Babu ruwana da ita kai magana ka in abu ya dame ka ita da kai da ita kai da ita ne.
Ai dama ba da kai aka yi harkar walcin auren ba ko?
Eh?
Eh,
Amma waye babban aminin ango?
eh, kai ne. Ka dinga ɗiban mun kuɗi ranar zaman ajo ba?
Laifi ne? Laifi ne?
Ajo.
Aka dinga hidima-hidima na biki da su.
Amma mutane zo su an salagaita, na zaune na sha babbar riga, ana zuwa ana samun aljihu, kuna zuwa kuna ɗebewa.
Ina ba su ba? Ni kuma ina ba maroƙa. Me amfanin ɗan sarkin? Shi ɗan sarki da shi da bayi da masunta duk mallakin ka ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi ɗan sarki da kayan ɗan sarki da masunci da bawan sarki mallakar ɗan sarki ne.
Hakikatan amuran, hakikatan amuran.
A'a, kuma kai ba ɗan sarki ba ne?
Amma da mai wancan maganar, ɗan sarki ne jikan sarki ne gaba da baya.
Sun mallake ka ka mallake su.
Na faɗi maro ne yake fitowa daga hanjina.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To, eh, to,
Ran keɓe kuma ka kushe bawa?
Bawa ai naka ne.
Na da ke mutum fada da hannu.
Eh.
Ai fashi ya kamata ya To kai sai kai tsammani tagwayen masu ne suka take shi.
Ta. A'a. Ga zancen na ya fito.
Uwar soro.
Allah ya taimaki Fulani.
Yanzu na bada umarni amma ba za a bi a cikin gidan nan ba, abin har ya kai haka?
Ranki ya daɗe. Ai sai haƙuri.
Ban gane sai haƙuri ba. Nan fa ne magana da ke na ce a je a kawo min kuba. Na gaya miki shirin da nake bana neman shawarar kowa. Amma sai na ji ma ban ƙara jinki kin dawo ɓangare na ko kin aiko min da wannan kubar ba.
Ai ranki ya daɗe. Ita wannan ita kubar abin da ya faru.
Uwar soro ko kin zama jakadiya ne?
A'a.
Naga kina wani inda inda, to me kike nufi?
A'a, ranki ya daɗe.
Shamaki fa nan na ce ya zo ya amsa kira a kawo min kuba. Kuma sannan na taso takanas na zo inda kike na ce a bani kuba. Uwar soro kin zo kina min wani kame kame. Ke ma kin zama jakadin gidan nan ne?
A'a, ranki ya daɗe.
Uwar soro ba na son wani bayani, ni fa na ce miki ba fa na neman shawara.
Ranki ya daɗe.
Na riga na gama magana a gidan nan in ba da umarni a kibi. Lalle abin ya lalle to.
Ranki ya daɗe.
Uwar soro ba san me kuke nufi ba.
Bakin amfani bakin bin magana ki aka yi ba.
To ina sauraron ki.
Yawwa, ki mun uzuri. Kina ji na Fulani?
Ina jin ki, uwar soro.
Allah ya taimake ki. Wato abin da ya faru shine ba inda inda nake ba. Abin da ya faru tun lokacin da mai martaba ya rasu.
Ya za ki dawo da zance bayan uwar soro ana magana kuba?
To ai bayani nake miki.
To bayani yanzu a wannan gabar?
To ai
Lokaci tafiya yake uwar soro. Na riga na gama abin da nake yi.
Ranki ya daɗe.
Ina so ki rusa mu duk wani shiri na da
Ya kamata ki ji hanzari na. Ni fa dama ba haƙƙi na ba ne riƙe ku ba. Dama ba aiki na ba ne.
To haƙƙin wane ne?
Aikin shamaki ne. Da na ga na rikice lokacin da ake zaman makokin nan, na gama ba na iya gane ko hannuna, sai in duba nan in ga daidai da kaina ma ni ba na gane kaina, ranki ya daɗe. In na kalli kaina sai in gama ban san ma me nake kallo ba. Ni da kaina ba na iya gane kaina.
Amma tan da mu na zo ɓangaren ki baki mu wannan jawabin ba kika banne ne ta zuba kamar kanya.
To ai Ranki ya daɗe, ki ji uzuri na mana. To wannan da ganin halin da na shiga.
Uwar soro na aika shamaki ya zo akwai kun haɗa baki da shi.
Ana iya zuwa.
Uwar soro duk inda kuba take aje a nemo min.
Ana iya
Ko kuma in sa a fasa wannan ɓangaren.
Ranki ya A a a a a.
Kin san zan iya ko tunda na riga na yi shiri ba kuma wanda zai ja da ni.
Shi kenan zan turo miki shamakin, Allah ya baki haƙuri.
Ya zo ya same ni, in ba haka ba yau sai na sa an fasa wannan ɓangaren na murgaye na mai martaba, na iba abin da zan iba in tafi. Ba zan fasa wannan tafiyar ba, ba shawara ba komai, na gama. Kowa yana nema ya maida ni in wadda ma ban san me nake ba, kowa ba shi da gaskiya, kowa dukiya ce a gabansa. To shikenan, da su da dukiyar da innan gaba ɗaya zan ɗauka in tafi da su mazugal. Na ga wanda zai biyo ni kuma na ga abin da zai faru.
Ranki ya daɗe, a sauka lafiya. Ka ci ma wai a bata kuba. Ni ban san me Fulani mazugal ɗin nan take nufi ba. Anya kuwa tunda mai martaba ya rasu na ga duk ta zama wani iri, ta zama kamar dai anya kwa lafiyar ta Fulanin nan. Ai wannan kuba ai sai mun kamar mun salwantar da ita da ni da yaya mun gama. Za ta gani.
Me ake ciki da mutumin nan da Allah?
Ranka ya daɗe wannan mutumi.
Akwai fa magana zuwa gurin fa wancan tantancewar ɓangaren kwaɗin nan.
Ina zuwa. To ranka daɗe Allah.
Kogin kwaɗin nan kai dai ka san sai an je ko?
Allah na tuba, astaghfirullah. Ranka ya daɗe ba ya je ba.
Za mu je ai gaba ɗaya har da mu za a je. Shi kaɗai ke
Za ka je ka kalli bakin cikin in Allah ya sa ya haye fa.
To kai yanzu idan Allah ya sa ya haye ko bori ba zan iya tashi ba ko aljanu wani abu in dan kaɗa cikin ruwa. Ka taɓa ganin wanda ya shiga cikin ruwa?
Ranka ya daɗe, ka san me nake so da kai?
Tsakanin wanda yake zuwa gaban kwaɗin da mutane ba da akwai tazara ba?
Da kwai, amma ranka ya daɗe. Ni ba na so ka dinga yin bori kana tada aljanu a cikin mutane sai waccan magana ta dinga dawowa a ce ba hankali. Ba na ƙaunar wannan abun.
Shi wannan abin da kake magana,
Eh,
ai biri boko ne.
haka, haka.
Ka san biri boko? Eh?
Eh, sai a fahimtar ni.
Idan gaba ta zo da zan cutu dole in yi da abin da za a kira sai dai a kirawo. Idan na gabar da ba zan cutu ba ce ba ko in wakilta ka ko in sa wani.
Yanzu wannan idan ne kundin bala na tunzura shi ya faɗa cikin ruwan nan, buƙata bata biya ba.
Amma ban da haukan ko? Sai in ce bakka da lafiya.
Madalla, Alifa ɗan maje, madalla, madalla.
Da lafiya.
Ko kai fa.
Da ƙyar na taso shi muka zo gun.
Awa. Ana shara da mahaukaci?
Wane mutum?
Ta, ana irin wannan zance ta sa gani gigita nan nasa ne.
To ranka yaɗe. Yanzu ba gobe ne za a je ba?
Hakika, hakika.
Misalin in rana ta tsaya?
Haka yake.
Ko? To Allah ya kai mu gobe. Da rai da lafiya.
Amin dan annabi.
Abin da za mu yi, mu fara hallara gurin.
Eh?
Mu fara hallara gurin.
Kan izo?
Kan izo dogarawan nan na gurin nan. Mu gaya musu. In mutumin nan ya shigo, sa ya cire takalmi in zai shiga.
To.
An kai ɗaya saboda ka san gurin nan akwai santsin ruwa.
Na gaske, ai gansa kuka ce ba kana kallon ta.
Madalla. Wala Allah in yi garajen ka san shi da hanzari har gajam har gajam har gajam.
Ba gan shi ba ne yake juya kansa ba.
Wayo.
Daga san marayar raƙumi.
In Allah ya taimake mu. Yi wannan burguzun burguzun ya yu yu yib.
Sai faɗi.
Sai faɗi. Ya ce to a ba sarki mai farfaɗiya.
Allah halifa.
Wayo Allah na kaga tun daga nan mun fara gaba.
Ka ji babban zance.
Kaga mun fara gaba ta farko.
To kai wato zantukanka na shashanci a addini ne baka fahimta.
A a a a a a Allah ba mu alheri.
Ko shi eh to gashi yanzu kana lissafi mai kyau. A'a, dawo dawo.
Saboda rayin mutunci? Saboda rayin mutunci?
To ga ya shirya zance.
A
A magana addini kana shiga hurumin da ba naka ba.
ba shiga ne ba, gaskiya na gaya ma kuma kake fuskanta. Saboda haka shi yasa na ce babu ruwana da wannan zance.
Wayo ala duniya akwai daɗi a wajen maki. Amma da kowa makaranta. Kuma lissafin ya yi kuma kyau sosai.
Eh, ai daman da jahili kake zaune. Ba bihim.
Kare ya haƙuri, jaye wancan sakaran naka, sakaran can naka, wanzamin nan.
Ba bihim. To.
Ashe hauka ce?
Eh?
Ya mana duburan jirin shi hankali a gaba na ya wanzami dai wanzan wannan wanzan mai zuwa yawan aski bana.
Waye wanzami ne? Ba ya mutu ba?
Ya dawo.
A ba ya ce a lokacin ko lokacin tabi'i na ai ba hakar mi haka da kai dan Allah da annabi.
To kai yanzu ko tsashi aka yi ko asiri ni zai tasiri a gaba na dan maje.
To ranka yadda yanzu a ce wanzan ya mutu an haka kabari an binne shi ka ce mun wai ya dawo.
Izo gaba ɗaya ya haukace. Ka ga mutuwar, ka ga binniyar.
Ya dai rasu.
Dan maje, ka san dai yar fada ta farko da ake zama a zaure na biyu in ka wuce.
Nan gaba.
Ka san ko da shi ɗan kake yawo in ka zo sai ka bar shi a waje.
Haka.
To, kai dai ka sani.
Haka.
Kusurwa ce guda huɗu ko?
Haka.
Duk kusurwa ɗaya Kur'ani ne guda 40.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne.
Ko ba haka ba ne ba? To, da addu'o'i. Izo nan idan ga mun soki buru, idan ga soki Eh!
Shi marigayin. A ba marigayi ba ko?
To ina ya marigayi ya zo gabana na gaya ma.
Ya dai haukace.
Tuburan. Mala.
Inna lillahi wa inna
Wani takalmi ne a ƙafarsa ne ko a zamanin da a tarihi da aka gaya mana ban taɓa ganin irinsa ba.
inna
In ka ga hular kansa kuwa, ɗan maje, to duk duniya za ka iya cewa shekara kama 40 ana loda mar mangalar ƙasa a kansa kamar jaki.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya firirrice na zare min ido. Ah!
Ah.
Ai menene aka kai shi za a yi waye, aka yi waye, aka yi waye, kaza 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 kaza.
To,
To, a ci gaba da magana na gina ɗan motsi. Na abubuwa na je, sai na je na ta wata shi ya yi san gudan masa ɗan maje.
ka dinga ba da tazara. Ranka yaɗe mahaukaci fa.
Doka ɗaya fa nake mutum sai dai ya koma bara saboda lahani ko?
To amma dai mahaukaci ka san da me ya zo?
Ko da me izo, Allah ya fi shi.
Hauka fa.
Mun ga wani koma gefe, sai ma ɗan zauna in sa kama abinci.
Yi ka laddafa mai.
To ai yunwa ma ka san masifa ce. Eh.
Yunwa ba ta da hankali.
Ya koma gefe, ya ta zantuka. Wallahi dan maje na shiga ya ɗan fito. Na ɗauka wanzan zikiri ike yi ko abubuwa ko ne alema alema alema. Ah, to na me?
Alema. Alema.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen birni, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi.